Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokaci. Ya ibada, da fatan Allah ya karɓa mana. A yau ma dai ga mu ɗauke da labarin wata 'yar uwa 'yar tsakar gida wacce ke cikin tsaka mai wuya, da take buƙata idan kun ji labarin ta ku taya ta da addu'a sannan ku ba ta shawara. 'Yar uwa wacce ta kasance da daɗaɗɗiyar 'yar tsakar gida ce, domin bayan ta aiko mana da saƙon ta shafin Instagram, na fahimci cewa mun daɗe da yin magana da ita a shafin. Haka zalika ta kasance tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Ta aiko da labarin da ta hanyar rubutun Hausa mai kyau wanda zai sauƙin karantawa. Ko da dai ta ce a ɓoye sunanta da garinta, hakan ya sa na bata suna Samira kuma na ajiye ta a garin Sokoto. Ta fara labarin nata da cewa, "Salam yaya Umar, ina fatan ka sha ruwa lafiya. Da farko dai sunana Samira, amma an fi sani na da Zuli. Kamar yadda na samu suna a masana'antar Kannywood. Duk da iyayena talakawa ne, amma kuma na tashi cikin wadatar da ko 'ya'yan masu kuɗi ba za su fi ni gata ba. Amma yanzu na zamo ni kaina ina tausayin kaina da kaina. Sakamakon mijina na biyu da na aura ya cuce ni, ya lalata min rayuwa. Kamar yadda na ce maka yaya Umar, mijina na biyu, aure na na biyu a duniya. Na yi aure na farko ina gama secondary school. Na yi aure na gatanci don ko ɗaurin aure na a Saudiya aka ɗaura shi. Ya kai ni hajji, ya kai mahaifiyata. Wallahi yaya Umar, babu abin da ni nema na rasa a gidana. Allah ya bani ni'ima. Maimakon na gode masa sai na butulce masa. Ƙawaye na suka dinga zuga ni me zan yi da shi? Me zan yi da wannan, ai ba ajina ba ne, saboda tsoho ne sosai. Ko a lokacin don ko gani baya yi sosai. Ai ko na ɗauki zuga sa har ya zo ya sake ni. Daga nan bayan marabu da shi Allah ya wagata na rasuwa, ita ce mahaifiyata. Bayan rasuwarta na sha wahala sosai a rayuwa, saboda danginmu da na uwa da na uba babu mai kula da mu da ni da ƙannena. Ina cikin wannan hali ne na tsunduma harkar fim, inda nan ne na haɗu da mijina na biyu ɗan Kano. Ya fito min da magana aure, ya ce na daina na koma garinmu zai aure ni. Haka kuwa aka yi, aure kamar za a yi kamar ba za a yi ba, saboda tunda nake ban taɓa ganin mayaudari irinsa ba. Dan saboda har mace na taɓa kama shi da ita, amma na haƙura nake tare da shi saboda auren nake so. Mun yi soyayya da shi kamar mu haɗiye juna. Sai dai ya nemi aure na ne ta hanyar ƙarya, babu abin da ya min banda sadaki. Daidai da bikin da aka yi ni ce ne wa kaina, kai hatta abin da aka ci a wajen biki ni ce ne wa kaina, saboda san da nake masa. Ashe duk wannan abin da ake yana da aure, kuma matarsa irin masifafun matan ne masu mallake miji, dan baya yin komai sai da izininta. Ashe duk abin da ake na batun aure na kuma ana yin shi ne ba tare da sani ba. Ni ma kuma ban san da ita ba sai daga baya. Saboda ko da aka ɗaura aure na da shi na fota uku a gidanmu a zaune ban tare ba. Daga ƙarshe na ce mishi idan baya suna kawai sake ni, na gaji da zama da aurensa a kaina. Ina tsoron na yi abin da ba haka ba da aurensa a kaina. Shi ne fa sannan yau matarsa magana. Ran da ta sani ko na sha zagi a waya, dan ban san wanda ya bata namba ta ba, ta yi min zagi na uwa da uba. Ni dai abin da kawai na ce mata aure dai an daura sai dai ta yi haƙuri. To bayan na tare shi ne ƴan uwansa suka zo ganin amarya. A nan na shaƙu da ƴan uwansa saboda gaskiya suna sona. Dan ni ma Allah yanda san mutane, sannan duk ɗan uwansa da zai zo bana barin shi ya tafi haka. Ko kayan sakawa ne ko zanin gado ko kuɗi ne, ko ba yawa sai na ba su. Alhalin ita kuma ba haka take musu ba. Kuma ƴar uwarsa ce. Hakan yasa na samu karɓuwa a gurinsu. Bayan na tare sai ya kwana biyu bai zo inda nake ba. Wallahi Allah na sha wahala da wulakanci a gidansa fiye da tunaninka yayi Umar. Dan bana mantawa ran da zai kwanta da ni na farko. Sai da ya ce min wai idan ya kwanta da ni, idan ya je gida matarsa ta tambaye shi ya kwanta da ni me zai ce mata. Kawai sai na fara kuka. Yayi Umar, ni fa na ga rayuwa a aurena da ɗan kanan nan. Shi yasa yanzu ko sha'awa auren bana yi wallahi. Haka dai muke zaune da daɗi babu daɗi. Wani abu da ya bani mamaki yayi Umar, a kullum nuna min yake na sanya ga ɗana a duniya. Har damu na yake wai shekara ɗaya har yanzu ban haihu ba, ko dai ni juya ce. Shine fa yayi Umar na tashi tsaye na dinga addu'a dare da rana. Sannan na kan karɓo magani don na samu ciki. Na sai da abubuwa na da yawa don zuwa asibiti da wajen maganin Hausa. Daga ƙarshe dai Allah ya bani cikin. Ran da na san ina da ciki na kira maman shi na gaya mata. Saboda mamansa na sona sosai kuma kamar ƴa ta ɗauke ni. Shine faran da na gaya mata ina da ciki take ce min kar na faɗa wa mijinmu. Domin matarsa ba ta son haihu kuma ina tsoron da duk abin da ta ce shi yake yi. Sai da ciki na ya wata 4 na gaya masa. Yaya Umar, bayan na gaya masa ina da ciki abin da ake gudu shi ya faru. Wallahi magani ya zuba min a cikin maltina na sha ya zube. Daga ƙarshe sanadiyar hakan ya lalata min mahaifa. Maganar da nake maka yanzu an ce ba zan sake haihuwa ba har abada. Yanzu haka ina fama da ciwon mara a kullum ko lokacin al'ada ko ba lokacin ta ba. Kuma yayi Umar ban taɓa haihuwa ba a duniya. Dalilin zuba min da cikin da yi ne ya sa na kashe aure na da shi. Saboda babu wanda zai tsaya min ya kwato min haƙƙina. Ƴan uwana na uba da na uwa ba mai kula da ni. Ni kaɗai nake rayuwata da ƙannena da aka mutu aka bar musu tun suna ƙanana. Shi ne a lokacin wata ƙawata ta bani shawara na kai shi Hizba. A nan ne aka raba auren, dan sai da aka je asibiti aka min text. Likita ya tabbatar da lalle an saka min magani, sannan mahaifata ta lalace ba zan ƙara ɗaukar ciki ba. Sannan ka san wani abu? A lokacin matar ta tana da ciki na wata 6 na wata 4, yanzu ma yaron ta shekarar sa 2 kenan. Aka raba auren mu, ƴan Hizba suka ce tunda ni ba ƴar Kano bace ban na zauna a gidansa na idda, sannan na koma garin mu. Bayan mun rabu na ci gaba da zama a Kano, lokacin an ba mu kuɗin gadon mamana. Na buɗe shagon salon ina kasuwanci na. Ko wata ban yi ba a gidan nasa ya zo ya neme ni na hana shi. Washe gari sai gashi rana tsaka ya ce yanzu yanzu na bar mishi gidansa. Wata ƙawata da na gaya mata halin da nake ciki, shine ta zo a ranar muka je ta kama min ɗaki ɗaya a gidan haya. Muka kwashi kayana ina kuka saboda wulakancin da ya mun muka kai kayan. Sannan na koma gidan su ƙawata da zama. Har shago na yake biyo ni. Idan ya ga namiji ya kawo mata sai dinga cin zarafin sai yana cewa matata ce ka bar nan ko na kashe ka. Ballantana kuma in ya gani da saurayi mai suna. Haka ya dinga kasa masu bibiya ta.
Idan na tsaya da namiji ko a kasuwa ko a ina ne, sai daga text ɗinsa. Sai ce wai Allah ya isa ki kore shi ko na kashe shi. Ya zama sai ne kwana 2 ban fito shagona ba saboda bakin cikin abin da yake min. Yanzu haka dai na saki shagona a wulakance saboda takura min da yake. Yanzu haka magana da nake maka nema yake wai na koma gidansa, wanda a gidan nasa ma ni ce nake ci da kaina, babu abin da yake min. Da na zauna ne tunani na kamar haƙƙin mijina ne na farko ke bina, saboda a gaskiya na zalunce shi. Daga baya na kira sa na bashi haƙuri ya yafe min, ko zan samu sauƙin wahalar da nake sha a duniya. Kuma duk wani rigingimin da suka faru ya rantse da Allah shi bai saka min magani ba. Sai daga bayan nan da yake so na dawo gidansa sannan yadda ya saka min maganin. Da a ce yana da nan baka ta WhatsApp da na tura maka kaji. To, ina neman shawarar ku ƴan uwa, har da kai yayan mu. Wannan da ya saka rayuwata a matsala yana son na koma gidansa. Ya kuka gani, dan har yanzu ina son shi. Amma ƴan uwana ba sa son shi kuma ba sa son na koma gidansa. Idan na koma gidansa ne cikin wata wahala ce, domin na san cewa matarsa ba barinsa za ta yi mu zauna lafiya ba. Kuma ni ya hana na rawar gaban hantsi ballanta na har in samu wanda yake so na mu yi aure. Duk da zuciyata tana son sa, amma ina hangen ƙalubalen da zan fuskanta a gidansa. To, ƴar uwa, duk da kin saka ni a cikin wanda za su baki shawara, kuma ya zama kamar al'adar shirin cewa duk wanda ya aiko da labari zai ce ni ma in ba da tawa shawarar. To amma a jiyan da wani dan uwa dan tsakar gida mai suna Abubakar Umar ya bani wata shawara wacce kuma na ga cewa ita ce tafi dacewa. Cewa in daina ba da shawara a ƙarshen labari idan na karanta, in bari in tsakar gida su fara ba da tasu shawarar. Domin idan na ba da shawara, mafi aksar masu son ba da shawara ko da suna da shawarar da saba da tawa, za su goyi da bayana ne. To sai na gamsu da shawararsa, domin kuwa dama haka tsarin shirin yake, cewa a karanta labari ƴan uwa ƴan tsakar gida su ba da shawara. Idan ya zama ina ba da labarin a take zan ba da shawara, kaga ƴan tsakar gida na musu riga malam masallaci kenan, wanda kuma kamar an karya tsarin shirin ne. Don haka na yi na'am da wannan shawara tasa. Gare ku ƴan tsakar gida, sai ku ba ƴar uwa shawara kan wannan hali da take ciki. Da kuma gidan mijinta ɗan kanan, ko kuma ta ci gaba da addu'a har Allah ya kawo mata wani daban da yake son ta ya aure ta. Amma fa ku manta, tana ɗauke da lalurar da ba za ta ƙara haihuwa ba. Na bar ku lafiya, sai kun sake ji na ɗauke da wani labarin domin neman shawara. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.